Haƙuri ake domin rayuwa ce ai gaba ɗaya. Amara Allah bi qitalil bughat, Allah ya umarce mu da kashe waɗanda suka yi zalunci, suka yi taurin kai. Wa amara Annabi sallallahu alaihi wasallam bi qitalil khawarij, maza Allah ya umarce mu da kashe khawarijawa. Fa qala, yake cewa fa aina ma laqitumuhum, mene zaka yi? Faqtuluhum, duk inda ka haɗu da su ka kashe su. Annabi sassan ya faɗi wannan, amma sai da izinin shugaba. Ni da kai dan mun gaba kawarije ba mu da ikon kashe shi, amma da izinin shugaba ana wani. Daf'an li sharrihim, kare kai daga sharrinsu, anil muslimina, daga musulmai. Wa hadha at-tafsil fi qitalil muslimina, wannan tafsilin ne cikin zancen kashe musulmi ne. Al-aslu annahu la yajuz, asali shine baya halatta kashe musulmi illa fi halatul baghi, sai dai idan ya zamo yayi zalunci, aw halatul khuruj, ko ya zamo yayi khuruji anil muslimina, ya fita daga musulmi, ya ba da ya ɗauki aqidan khawarijawa na kashe musulmi da shugabanninsu. Wa kazalika isala alayka muslim yurid akhdh malak, haka nan idan musulmi ya zo zai ƙwace ba dukiya, ko barawo ko dan fashi ko wani dai ya faɗo mai gida, kuɗinka kaza zai ƙwace ma. Aw yuridu qatlak, ko yana so ya kashe ka, amma musulmi ne. Aw yuridu al-fujur bi ahlika, ko yana so ya lalata da iyalinka, shigo ma gida da wannan niyyar. Fa innaka tadfa'uhu bi aysar al-umur. Sheikh al-Fawzan ya ce ka tunkuɗe shi da mafi sauƙin abin da zaka iya, mafi sauƙin abin da zaka iya a wannan marhalar farko kenan. Wa ashaluha, fa in lam yandafa illa bil qatl fa innaka taqtulu. In ba zai yiwu ba sai ka kashe shi, to an baka dama ka kashe shi a lokacin. Amma abin da zaka fara, ka ji tsoron Allah, ka kange kanka da mafi sauƙi, ba kashe shi ba a tashin farko. Amma idan abin fa ba zai yiwu ba sai ka gama da shi, a nan an baka dama ka kashe shi. Wa qatluhu hadar, kuma kashe shi a banza ya tafi, ba za a kama ka a ce za a kashe ka ba, kai ma a shari'ar musulunci ba za a ce ka yi kisan kai ba. A nan jinin shi ya tafi a banza, ba abin jinin, saboda ɓannan da ya zo ya yi. A nan wurin an baka dama. Nan ana maganan inda jinin musulmi ya halatta ya fita kenan, amma in ba nan ba, baya halatta musulmi ya kashe musulmi. Fa yahillu damal muslimi bisiyala wal baghi, ya halatta jinin musulmi a nan wurin idan ya faɗo maka, ko zalunci, wal khuruj, ko khawarija da suka fita suna kashe musulmi da shugabanninsu, wa qata'i tariq, ko yan fashi a hanya. Hadha allazi yabihu damal muslim, wannan shine wanda yake halatta jinin musulmi. Wa zalika laysa li kufrihi, amma ka kula fa, ba cewa aka yi ya kafirta ba, ba kafirtar shi aka ce ba, wa inna ma daf'an li sharrihi, kare kai ne daga sharrin shi, anin nafsi, dan ka tsara kanka, au anil hurma, ko dan ka tsara mutuncinka, au anil mali, ko ka tsara dukiyarka. Hatta al mal la tatrukuhu. Fauzan ya ce har dukiya shari'a bata yadda ka ƙyale ta ba. Ya akhuzu malak, wai ya zo ya ƙwace ma dukiya kawai ya tafi. Dafi'uhu walau bil qatl, ka kare kanka, ka tunkuɗe shi koda ya kai ga kisa ne. Wa kazalika al-i'tida al'am 'ala al-muslimin, haka nan a faɗo ma musulmi, wa ala amnihim bi qat'i at-tariq aw bil baghi, ko kuma ya zamo an faɗo ma amincin musulmi, an tada, an cire zaman lafiyan cikin musulmi, ko kashe ko fashi da makami a tara hanya, bil khuruj ala al muslimina, ko kuma ya zamo fita daga musulmi. Waɗannan dalilai da ya ambata da yake ta maimaita mana su ne suke ba da dama a zubar da jinin musulmi. Qauluhu ala dunya fa huwa fitna, faɗin malam da yake cewa duk wani yaƙi da aka yi dan duniya, wannan fitina ce. Faɗa dan duniya, wane ya hau mulki ko wane siyasar shi ko jam'iyyar shi tafi wane, wannan duk fitina ce, kar ka sa hannu a cikin shi. Ai idza kana alqitalu bayna almuslimina li ajli ad-dunya wa laysa difa'an 'anil amni, idan ya zamo Duniya ake nema, ba neman zaman lafiyan al'umma ake yi ba. Aw difa'an an hurmatil muslimina, ko kare hurumin musulmi, aw an amwalil muslimina, ko kare dukiyar musulmi. Wa inna ma huwa li ajli salbil mali wa akhdhil mali, wannan kawai dan tara dukiya ne. Wa idza taqatala al muslimani ala al mali fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmi biyu suka yi fada dan kuɗi, to da wanda aka kashe da wanda ya kashe duka wuta Allah zai ɗibe su ya zuba ranar alkiyama. Annabi ne as-sadiqul masduq ke faɗin wannan, domin hadisi ne ingantacce. Qala sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan mutane musulmi biyu suka haɗu da takubbansu ko makaminsu, fal qatil wal maqtul fi nar, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka biyun suna wuta. Qalu ya rasulullah, hadha sha'nul qatil fama balul maqtul. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, wannan fa shine mai kisa, mun salliye laifi wuta, amma me laifin wanda aka kashe shi kuma, me zai sa ya shiga wuta shi kuma? Yani limadha al-maqtul yasiru bin nar, wato me yasa shi wanda aka kashe zai shiga wuta bayan ba shi kisa ba, kashe shi aka yi? Qala, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, innahu kana harisan ala qatl sahibi, ai shi ma kwaɗayin shi shine ya kashe wannan, sai wancan kawai ya samu sa'a a kan shi, amma niyyan shi kenan, da niyyan shi aka mai hukunci, saboda shi ma so yake kashe wancan, ba ya kare kanshi ba, ya kashe wancan, da wannan shi ma zai shiga wuta. Niyyatuhu, dan haka kenan kaga ko mata da shaidan yake tala'ubi da kwakwalwansu, ya kai su wurin wai malami, ya kai su wurin boka dai, boka cewa wannan fata ishe ni, wane ya ishe ni, ina so a gama min da shi. Can ma ɗaya gefen su ma sun tafi wurin nasu bokan, su ma wane ko wance sun ishe ni, a gama min da su. Su biyu duk suna neman gamawa da juna. Sai wannan ya yi nasara a kan wancan, ya gama da wancan, tsafin wannan ya hau kan wancan ya gama da shi. Ce Allah sarki, ya ji jiki ko ta ji jiki, ta jinya, ta mutu, kaza kaza. Ita ma fa ko shi ma fa yana na yana himman ya yi kisa da tsafi, saboda wasu miyagu sun ce rama mugunta ga mugu ibada ne. Don haka in wani na maka tsafi, kai ma ka je ka mai tsafi, wannan ibada ne, wai ibada ne. To kaga dukkaninsu su ma biyun suna wuta yi, domin a nan wurin abin wannan harisan alaƙatul sahibihi, shi ma illa ta hau kan shi, kwaɗayi yake ya kashe wancan, wancan ma kwaɗayi yake ya kashe wannan. Tsafi, wannan na harbi wannan, wannan na harbin wannan. Akwai wani da ya bani labari, ya ce wane wani shi ma mutumin nasu ne can cikin wani addini da suke ganin halaccin tsafi, kuma suna sallah, amma suna ganin halaccin tsafi. A suka ce da nashin da wancan ɗin suna tama juna jifa. Wai malamai ne ba, dukkaninsu malamai ne masu zama a masallaci, amma kowanne da hanyar shi. Wannan ya bi sufiya ne, wannan ya bi shi'a. Wanne kuka haɗa hanya da shi? To wai suna ta jifan juna, sai ɗaya ya nasara a kan ɗaya, ya kashe shi. In ji wanda aka kashe nashin shi yake bani wannan bayanin, cewa suna ta jifan juna tuntuni. To kamar wancan ya nasara a kan nashi, ya kashe mai nashi. To shi ma harisar alaƙatul sahibihi kenan ko? Allah ya tsare. Shaidan yana tala'ubi da kwakwalwar mutane, ce kashe shi, gama da shi, har da wani allon ƙarfe da za a rubuta hoton wani, a rubuta wasu abubuwa a cikin shi, ka kara a wuta, garwashin wuta. Allon nan na jin zafi, shi ma can yana zafi, yana birgima a ƙasa, ba a san meye ba, ciwon ciki, an kafe shi da tsafi. Shi yasa mu yawaita addu'a, za mu fito gida mu addu'a, za mu kwanta bacci mu addu'a, za mu shiga banɗaki mu addu'a. Wanda Allah ya taimake shi, kwakwalwar shi ba ta manci addu'a ko da yaushe, da izinin Allah, Allah yana nufin shi da alheri. Wannan irin tsaface-tsaface da shaidanu ba za su ratsa shi ba, ba za su iya ratsa shi ba, babu wuri. Yana da hisin, yana da katanga da ta rufe shi.
Allah ka ba mu katanga ta rufe mu daga kowane irin sharri kuwa. To addu'o'i duk an ba mu su a komai, an ba mu su a komai. Annabi sallama ya ce duk wanda ya sauka wani wurin sauka, ko akan hanya ne ka haɗa zango, ko gida ne ka shigo, ko a ina ne ka tsaya, wace addu'a ce ya ce duk wanda ya yi babu abin da zai cutar da shi a wannan wurin da yake? Wa zai gaya mani? Shi kenan, kaga ka huta da 'yan kidnappers. Ko dalili ya kai ka hanya Abuja, mota ta lalace ma a hanya, shi kenan sai ka karanta wannan addu'a, kana da amnu dan natsuwa, ba abin da zai faru da kai insha Allah har ka gama sa tayan ka kai gaba, ba wanda zai iya sace ka da izinin Allah in dai ka karanta wannan addu'a, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Gashi ba tsawo kuma, ba ta da tsawo. Manzo Allah sallama ya fi son harisun, sannan bil mu'minina, siffan manzon Allah kenan sallama, wanda bai so wannan annabin ba ya taɓe ai. Me yi maka wannan annabi? Ba abin da ya maka da laifi sai alheri da ya kawo maka da taimakonka. To me yasa ba za ka bi shi ba? Sai ka bi malami wani, amma ka ƙi bin annabin nan. Wannan ai batan basira ne. Manzo Allah zai yi magana ne ta zamo kawai a tafi, za ta tafi ta bi iska. Ai dole mutane manzo Allah sun riƙe wannan maganan kankan, addu alaiha bin nawajid. Yau duk wanda ya riƙe wannan maganan ya zamo garib, ya zamo bako cikin al'umma, bako bako cikin al'umma.
Assalamu alaikum.
Allah ya mana taimako, ya ba mu ikon riƙe abin nan kamar da aka ce annabin Allah ya khuzul kitaba bi quwwa. Riƙe littafi da ƙarfi muhimmin abu ne. In ka riƙe da ƙarfi za a ce ka cika tsanani. Komai dokan Allah za ka bi, komai dokan Allah za ka bi. To ai abin da aka kawo ka duniyan ka yi ke. Idan mutum ya mutu, misali naka ya mutu, sai wani ya ce kai, kun ga dai shari'a sunna abin da aka ce a mai sallah, sa mai farar riga ya fi kyau, likafani kenan, abin ne shi ya kalli alƙibla, amma ni abin da nake so in yi gaskiya za mu binne shi ba sallah, kuma za mu binne shi rub da ciki ne, rub da ciki, kuma ni ba wani riga da zan sa mai, kai a tuɓe shi zindir a binne shi haka. Akwai wani cikin musulmi da zai yarda da wannan? Ba fa shi ba ne, wani nashi ne mutu. A nan yana so a bi dokokin manzon Allah a nan, amma shi da yake da rai, oho, dokan manzon Allah, oho, alaƙar shi da ita kenan. Masu tsara dokan ma baya jin daɗi in ya gansu. Wasu masu tsanantawa, masu shishigi, masu wuce iyaka, haka duk sunaye da za a ba su kenan.
Ina ce masu masu riya.
Eh, wasu ma a ce masu riya. To kaga wannan mutum ya kasa makan shi adalci. Wasu ma sai an kusa da mutuwa ko wani nasu ya mutu, sai ga kawai in mata ne duk an sa hijabi an riƙe carbuna.
Kamar 'yan gele ne.
An sa hijabi an riƙe carbuna. Duk bikin da take zuwa ba hijabi.
Gele.
Duk tarukan da ake zuwa ba hijabi. In ma ta ga mai hijabi kusa da ita, numfashinta canzawa yake saboda ba ta jin daɗi.
Munafukai ne.
Eh, inda yadda za a yi a ɗan matsar da ita a kawo mata ta zamani, za ta fi son haka. To amma in an mutu fa, ko da ma suna da shi kenan a ajiye, ko kuma ranar ake ɗinka, Allahu alamu, duk sai ka gansu da hijaban su da carbi. Eh, ko kuma na sallah ne na musamman, wannan na sallah ne hijabi. To kaga kenan mutum bai makan shi adalci ba, ya zaɓi wata irin rayuwa mai tanakudin juna. In mutuwa ta zo kuma sai ya zaɓa akasi. Abin fa da Fir'auna yayi kenan fa, abin da Fir'auna yayi kenan, duk ya gama jagwalgwala saƙon annabin Allah Musa yadda ya so, ya ƙi ya bi annabin Allah Musa, ya ƙi ya saurare shi, amma da ya ga mutuwa nan take ce amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin.
Aha.
Nayi.